Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. A akar makalla, Malam Abubakar Ibrahim Kantama, ma'abocin kasidu masu daɗi, muhimmai, masu ɗauke da ilimi da fasaha da hikima. Kafin mu tafi wannan hutu, ka taɓo wasu baitoci a ƙarshen ƙasidar ka ta wato Wahdaniya, inda kai bayani akan sakamakon wanda ya bi Allah shine aljanna, da kuma sakamakon wanda ya saba wa Allah shine wuta, da ma mai tuban muzuru kamar yadda dai kai ishara zuwa gare shi. To ko menene Malam Abubakar zai faɗi na daga abubuwan da suka ƙarfafa shi gurin tsara waɗannan baituka a yadda suka zo ɗin nan kuma suka ƙayatar?
To, a wannan ba ga taufiki dai daga Allah subhanahu wataala shine kan gaba.
Haka.
To amma sannan irin maganganu da mukan ji daga malumanmu na yadda suke bayyana mana wajibcin tsantsanta bauta ga Allah da kuma haɗarin da ke tattare da yi wa Allah ta'ala abokin tarayya, da kuma irin sakamakon da Allah ya tanada ga waɗanda suka bi shi ko suka saba masa.
Gaskiya ne.
To wannan ya yi min tasiri.
Na'am.
Kuma ka hada da wancan abun da ya faru na a sanadiyar wata karuwa da nake gaya maka.
Haka, an samu.
Wani amini na ya samu mai suna Malam Mustapha Muhammad.
Na'am.
To abun ya yi min tasiri, na ce ya kamata Eh, a ƙauyen A ƙauyen mu Ganta.
A can Munjibir din ne? A can gida. Allah akbar.
Eh, na ce ya kamata ka tuna wa mutane ikon Allah da gwanintarsa.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, sai gashi ashe ba iyakanta ma za ta yi aiki ba, duk duniya za ta amfana da ita.
Ta faɗaɗa gaskiya.
To alhamdulillah.
Da kyau.
Kuma za ka ga ainihin wato na yi amfani da kalmomin da kowane gurbi akan ajiye masa kalmomin da suka dace da shi.
Haka.
Shi da ke sha'anin Allah na zaburantawa, za ka ji ta kamar da sauri-sauri.
Haka ne sosai.
Kuma ya danganta da irin ilka'in.
Haka.
In na so in karanta ta da wani salon ba wannan ba. Yanzu da zan rera maka ita yaka ce ba ita ba ce.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, idan da zan ce maka kowa bi Allahu shi za ya tsira nan duniya ko a can in ya ƙaura, wannan batukar ku ɗauke shi hira, dan in mutum ya yi wa kansa gyara ba zai ji kunya a nan ko a can ba.
Na'am. Gaskiya ne.
In ba ka ji amshin ba, ba ka ce wahadaniya ba ce. To ita ce.
Ni kaina abun na kasa ganowa.
Ita ce.
Ma'ana kenan waƙa guda ɗaya amma kuma da yanayin wato murya daban.
Ƙwarai da gaske. Sirrin a nan guda ɗaya ne.
Haka.
Shine idan dai waƙa ta hau awo daidai wa daida.
Na'am.
Alhamdulillah, la fakhara, tana daga cikin waƙoƙin da suka hau awo. To za ka juya ta kari kala kala.
Gaskiya ne.
In ka ga waƙa batta karɓar kari kala kala, to laifin yana daga awanta da tsarinta.
Haka. Kuma wani lokaci nakan lura musamman waɗanda suke tasirantuwa da karanta ƙasidu da wato murya.
Na'am. Haka.
Musamman in zan ba da misali kamar Yarbawa, za ka ga cewa wato sun samu wannan wayewar kan na tsara baitoci.
Na'am. Na'am.
To za ka ga waɗannan wato ma'aunai da muke da su a larabci, in ka ɗauki irin su albaharu tawil, irin su albasit da dai sauransu, za ka ga cewa in Yarbawa suka zo karanta da irin muryarsu ta gargajiya, za ka ga muryar da ake karanta wannan ma'aunin daban ce da wancan.
Na'am. Haka. Yawwa, Daban. Haka.
Inda za ka zo ka ɗauki muryar da ake karanta wancan da shi, sai ka ga ba zai tafi ba.
Yawwa, ba zai tafi ba.
Kamar misali wani yana al'ilmu mauhibatul rahmani yakshifuhu, sai a waƙa ke cewa al'ilmu mauhibatul rahmani yakshifuhu liman yasha'u idza safat sariratuhu.
Allah sarki. Allah.
To kaga wannan basit ne.
Gaskiya.
Da za a zo misali wafir a dora anan, sai ga ba zai ba. Ma'ana yana tasiri kenan a yadda na fahimci wannan.
Ba zai hau. Yana tasiri.
Akwai wanda kuma za ga zai iya hawa daban-daban.
Sosai. Sosai. Yanzu ai kaga da ka kawo wannan sai ya tuna min kaman baitukan ishiriniya.
Na'am.
Me ya sirrin da yasa ake yin ishiriniya launi launi launi, irin launin da ka ji a nan garin sai ka ji launi biyar.
Gaskiya ne. Haka.
To in ka je wani garin ko ka ji suna karanta ta launi wajen sama da biyar din kuma ba wannan ba. To shi ma sirrin yana koma zuwa ga aunuwarta.
Ba nan ba. Gaskiya ne.
To ka ji dalilin Yawwa, wannan
Da yadda aka samu dikka. Masha Allah, lallai mun samu karuwa a nan a karon kalla.
Sosai ku hakika.
Masha Allah. To kai tsaye yanzu in muka tafi ga wata kasidar, Daga cikin kasidu da aka ware mana na farko wanda za a rera a nishadantar da mu da shi da masu kallo, sannan kuma da ƙoƙarin fashin baki akan abin da ke kunshe da su na surori da ilimomi, wacce ce yanzu?
Na'am. Haka. Haka, eh. Eh. Gaskiya ne. To, bari din taɓo mafakar bayi.
Gaskiya ya kamata, bai kamata a yi ba.
Kada mafakar bayi ta yi fushi.
Kuma zan buƙaci in so samu a taɓo gurin da wato ƙisar Annabi Ibrahim, don ni kuma kaga ina jin daɗin wannan guri inda ake cewa kuni bardan.
Eh. Allah sarki. Eh, eh, to kuma kila ai wani kuma wani ɓangaren yake so a tabo, amma bari mu baka kai naka haƙƙin kuma insha Allah zai dace.
To shi kenan. To, to alhamdulillah.
Inda nake cewa ga Sayyidina Ibrahim na daban a dukan bayi, an hura wuta don jefa shi cikin ta shiri yayi. Da ya yarda da kai take gwani kama yarda wutar sanyi.
Allah sarki.
Kuni bardan ba sanyin da yake saka cuta ba.
Allah akbar.
Masanin Allah ne Ibrahim ba na wasa ba. Bai yarda da ko da Jibrilu ya kai masa ɗauki ba. Ya yarda ta'ala masani yake tuntuni ba wai ba. Bai yarda ya saure shi wai ya tsaya riƙe huda ba.
Allah akbar. Kai.
Bawan Allah Annabi Ibrahim kenan.
Akan wakalla wannan baitoci.
To kaga cewa shi na daban ne a cikin bayi.
To Allah da ya biya. Haka.
Ma'ana Allah ta'ala ya fifita shi ba mai shakka kan wannan.
Gaskiya ne.
Har Yahuda da Nasara.
Hakar makalla wannan ai wato ilimin Ƙur'ani ne ake tsargewa ake fitar da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne tabbas. To kaga yawwa, to kaga na daban ne a cikin bayi.
Ijtabahu wa hadahu ila siratin, Allah ya zaɓe shi. Haka.
Nake cewa an hura wuta don jefa shi cikin ta shiri an yi.
Na'am.
Ma'ana an yi shirin za a jefa shi cikin wuta don ƙarshen jarrabawa dai a ce za a hallaka ka, kuma shi ma hallaka cikin wuta.
Haka.
Amma da ya yarda da Allah, kawai Allah sai ya mai da wutar sanyi.
Allah akbar.
Na ce ya ce kuni bardan, ki kasance mai sanyi amma ba sanyin da yake saka cuta ba.
Cuta ba.
Saboda ya ce kulna na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Assalamu ala Ibrahim, gaskiya ne.
To shi ne ke cewa to ai daman shi masanin Allah ne Ibrahim tuntuni ba wai ba.
Haka.
Bai yarda da ko da Jibrilu ya kai masa ɗauki ba.
Allah akbar.
To a irin wannan yanayi ai duk wanda yawwa, a irin wannan yanayi duk wanda kaga zai baka agaji, ba ma mala'ika Jibrilu ba, ko yaro ne kaga zai taimaka maka zaka nemi agajin in iri na ne ko irin ka.
Saboda tsabar tawakkali. Gaskiya.
To shi babban bawa a fadar Allah ma mala'ika Jibrilu, amma bai yadda ya kawo masa ɗauki ba saboda ya san ai Allah ya san halin da yake ciki.
Allah akbar. Allah akbar.
To saboda haka bai yadda da ya saure shi wai ya tsaya ya riƙe huda ba. Me ma'anar haka? A Hausa mun saba mu ce saki reshe ka kama ganye.
Haka.
To ai ganye yana da ɗan ƙwari-ƙwari akan huda.
Haka.
Ita hudar da in ta wuce kwana 2 3 ma zubawa za ta yi?
Haka.
To wannan kaiwa matuƙa ne. In an ce mutum ya saki reshe ya kama ganye, ma'ana ya bar asali ya kama abin da yake ba asali ba. To yaya kuma wanda ya riƙe huda?
La ilaha illallah.
To shi Annabi Ibrahim ya riƙe wani mutum a matsayin shi zai taimake shi ko wani bawa, ko da ko matsayinsa ya kai mala'ika Jibrilu, to yana ɗaukansa a matsayin kamar sakin reshe ne da kama huda.
Allah akbar.
To babban bawan Allah irin Annabi Ibrahim ko ba zai haka ba.
Gaskiya wato akar makalla shi yasa zaka sha mamaki da an tafi an tafi sai kaga ana thumma auhayna ilaika an ittabi millata Ibrahim hanifa.
To kaji. Allahu akbar. Eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
A babin tauhidi da aqida dai zaka ga shine kan gaba wanda ake magana cewa mu yi koyi da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sosai, sosai. Sosai kuwa. To shine kuma can ƙarshen akwai inda kuma wani kuma yake ce shi nan gurin ya fi so wato a taɓo masa, inda nake cewa ba zai yi wa an ƙara batu ban ba da misalai ba daga al'amuran jagora na daban a ma'aika ba.
Allah sarki.
Manyan darsa na daga gunsa ba za su ƙidayo ba, a sanin darajar Khaliku ban ga kama da ma'aiki ba.
Allah akbar.
Eh? Na ce ku ga sanda ya fara da kiran jama'arsa maza mata a gida da dawa don manufar ya yi wa jama'a gata.
Wannan haka yake.
Kafin a jima sai da yawa suka yi wa ɓatarata, daga nan kwa dukan muminai ba su samu sakewa ba. Haka dai aka yi ta fama.
Allah akbar. Allah akbar.
Har baitin ƙarshe da ya kamata in kammala da shi nake cewa an ƙulla dukan kaidi don a kawar da ma'aikina, Domin tsanani har kogo aka bi shi da mummuna. Da zuwa kogo Khaliku sai ya mayar da gurin yana, yanar gizo ba ƙyauren ƙarfe ko na itace ba.
Allahu akbar.
Ka ji gwanintar Allah.
Allahu akbar.
To saboda haka mafakar bayin ai mafakar bayi ce.
Allahu akbar. Gaskiya mafaka ce sosai sosai wannan.
Allah ka sa mu dace.
Allah dai ya ba da lada.
Amin, amin.
Allah an zuba fasaha a wannan al'amari sosai yadda ya kamata.
Amin, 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 amin. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
To kuma na san ko ban da waɗannan tariya da aka yi, wadda a koda yaushe duk lokacin da mutum ya ji sai ya ji kaman lokacin aka rera su.
Na'am. Haka. Allah sarki.
To na san ba za a rasa kuma wata tsaraba ba da ita kuma aka tahowa a wannan gidan TV mai albarka na Wisal, wanda ita ma ɗin za a rera ta, sannan kuma a yi mana fashin baki a kanta yadda ya kamata, kuma mu ma ɗin idan mun ji wani abu a ciki mu ɗan yi tambaya ko mu nemi ƙarin bayani a kai.
Eh, sosai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, eh, haka. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma akar makalla, kafin ka je ga wannan, akwai wani abu da ya faɗo min yayin da kake bayani akan su kalmomi irin su komayyan nan da dai sauransu.
Na'am, na'am. Mm. Eh,
Galibi za ka ga cewa ni ina gani misali wanda yake a birni tuburan ya ce zai yi waƙa kuma ta tafi yadda ya kamata, ina gani anya abin zai yiwu kuwa?
na'am. Eh, to akwai abubuwa da dama da hadara irin ta cikin birni ba lallai a same su kuma a ƙauye ba, wasu kuma na ƙauyen ba lallai a same su a birni ba.
Haka. Haka.
To don haka in ka lura ko da a zamanin Laraba a can baya akan ɗauki kalmomin Larabawan ƙauye su zama hujja akan asalin luga.
Mm. Haka. Haka.
To har a yanzu wani abun da aka sani a birni to a ƙauye kai ma'ana to a birni ba a san shi ba. Shi ɗan ƙauye sai ya iya sanin na ƙauyen, iya sanin na birnin mafi yawa.
Gaskiya ne.
Amma na birni akwai bishiyoyi da sunayen dabbobi da sunayen tsuntsaye da bai fiye sanin su ba.
Gaskiya ne. Yawwa. Mm. Haka.
Shi yasa ma yana daga cikin abun na sa gaba nan gaba kaɗan.
Haka.
Zan yi waƙa ta musamman ko waƙoƙi da suka shafi zaƙulo abubuwan da ba kasafai ɗan birni ya san su ba.
Haka. Na'am.
Ko muhimmai ne a cikin tarihin Malam Bahaushe. In Allah ya yarda za a yi wannan a fito da shi da sunayen ciyayi da sunayen dabbobi da tsuntsaye, wanda na tabbatar zai taimaka wajen raya harshe.
Gaskiya ne. Mm. Sosai kuwa, sosai.
Wannan muhimmi ne zan wannan. Allah da inda Allah ya ara mana rai da lafiya.
Sosai sosai kuwa, wannan muhimmin aiki ne sosai gaskiya, saboda abin da ni nake gani shine wato ni dai na yadda yadda ake faɗi cewa asalin Hausa da yare ko ma wanne ne, to gaskiya yana ƙauye.
Eh, na'am. Mm, haka. Mm, sosai kuwa.
Kuma a irin ɗan abin da muka samu ta ɓangaren wasu da aka makotaka da su kamar Yarba, duk su ma ɗin dai duk abin da zaka ji ana faɗi kenan, balle kuma Larabawa.
Mm, sosai kuwa. Hakika tabbas.
To shine, to kuma tun da dai ita wannan waƙa da Hausa zalla ake so a yi ta, to dole ana buƙatar ilimomi na waɗannan abubuwan kafin ya kasance ta samu kammaluwa.
Mm, sosai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske in sha Allah.
To kenan wannan ka ƙalubale ne ga 'yan birni masu ƙoƙarin haye.
Eh, tabbas.
Ina ga shi yasa ake samun matsaloli wanda za ga mutane sun faɗa ba tare da sun samu ma wato yalwan kalmomin ba.
Eh, Allah sarki akan samu wannan ƙwarai.
Gaskiya ne.
Eh, in sha Allahu.
Fakar makalla muka je ga tsarabar ta Wisal.
Mm. To na'am. Eh, lallai kuwa kada a yi tuya a manta da albasa.
A manta da albasa ba, ƙwarai kuwa.
Eh, ka san duk ƙanshi in aka sa albasan nan ƙanshin ya fi fitowa.
Kuma akan ce wayan ana dara fidda uwa ake ko na
Yauwa. Eh, uwa ake fiddawa tabbas hakika. To ai da dai na ji alamun lalle zan ziyarci Wisal Hausa TV mai albarka.
bayan an sauke farali.
Bayan sauke farali, yauwa an riga da an yi abun nan, hawayen da nake maganan yana zuba an share su.
Allahu akbar.
Ko ba haka ba?
Allahu akbar.
To kuma na ji ƙishan ƙishan lallai zai yiwu in ziyarci wannan tasha mai albarka.
Gaskiya ne.
Ai daman da kunya ma in zo har wannan ƙasa mai tsarki in tafi ban ziyarci wannan gida mai albarka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da na abu na ce to ya kamata kun tafi da ɗan wani abu. To shine ɗazu ɗazu na ɗan yi wa ɗan kalaci.
Da kyau.
Na ce to dai tun da gida ne ko ya zo ko da ba daɗi dai aka karɓa haka nan.
Balle ma dai za ta yi daɗin insha Allah.
To shi da wani sai baituka ne guda ba su wuce tara ba.
Haka.
Kuma na so su fi haka to amma da ke daman yau 9 ga watan 9. To sai na yi baitukan ma guda 9.
Gaskiya ne. Suka zama tara.
To ka san ko ciki aka rauka lau eh, eh, insha Allah.
Gaskiya ne. Da yake ku mawaƙa ba ku wasa da irin waɗannan abubuwa haka. Eh.
Ka ko da ciki na mace in ya kai wata 9 to shine ƙwaƙwara.
Haka yake.
Alhamdulillah. To shine kamar haka wato da amshi da ga amshin amma ba amshi zan karanta shi kawai a matsayin mabuɗi kawai in ɗora baitukan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wai nake cewa na gode Allahu ba shakka da har ka kawo ni nan Makka, ka ƙaddara in yi takakka na zo ziyara Wisal Hausa.
Masha Allah.
Wannan shine kaman wani abu na jagoran waƙar.
Kai. Eh.
To amma ga baitukan.
Eh.
Ubangiji ƙara yin tsira ga wanda kullum yake gyara, ka sanya har alihi ɗurran matansa har ma sahabbansa.
Na'am.
Ya ‘yan uwana masoyana, da ni da ku duk muna murna, yau gashi Allahu ya nunan zuwan mu fadar Wisal Hausa.
Masha Allah. Da kyau.
Na ce daɗi a yau ya biki tamu, da ni da ku yan bukatunmu, da ni da mu yau bukatunmu an yi da su yanzu ka ganmu a dab da dab ba batun nisa.
Wannan haka yake.
Haka ne ko?
Da can kaga.
Yawwa, nake cewa na ɗauki loto ina fata tashar da sai dai in kalle ta, Allah ya sa in ziyarce ta in rera taken ta tattausa.
Allah akbar.
Gashi ya hukunta ko?
Wannan haka yake.
Yawwa, na ci gaba da cewa to tun da Allahu yau ya so cikin hukuncinsa in taso, na zo Wisal dole in feso yabanta zinariyar Hausa. Na ce a gaida babbar tashar kowa, tashar da ke wa ɓata tsawa, farin wata kin yi kyan tsaiwa, hasken ki na ƙara yin nisa.
Gaskiya ne. Na'am. Masha Allah, tabarakallah.
Na ce batunki ya ratsa al'umma gabas da yamma hagun dama, kin yaɗa dini na Islama da kyan ɗabi'un mutan Hausa.
Allah akbar.
Na ce Allah ta'ala ya kare ki da ke da dukkan masoyanki, Allah ya ninninka ƙwazanki, kullum ki nausa dukan sassa. Abubakar Minjibir daga nan na taka burki da waƙe na. Abubakar Minjibir daga nan na taka burki da bankwana ga dukka jam'in masoyana na dab da ni har da 'yan nesa.
Ha, Malam Abubakar, to wannan ni na rasa ma me zan ce, kowane ta'aliki zan yi.
To haka dai abun ɗan ƙarami ne dai, gajeren ramin shuka ne ba tsawo ba sai albarka.
To amma akar makalla yanzu wannan a ce wai a gurguje ne aka yi, to ya kenan ne?
Akar makallahu.
To Allah dai ya ƙara ɗaukaka da haske.
Amin, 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 amin. To ai Wisal Hausa ta cancanci fiye da haka.
Kai gaskiya alhamdulillah, wannan baiwa ce dai.
Ta cancanci fiye da haka insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Amin, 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 amin.
Kuma kamar yadda ka faɗi a wancan shiri cewa wata waƙar za a faro ta da ƙarshe sai kawai a zo a ganta a ci gaba.
Na'am. Na'am.
Lallai ina ji a jikina cewa wannan ƙila za a faɗaɗa ta.
To lallai kuwa in an samu iko za a yi haka.
Don ina tunani jagororin Wisal idan suka ji ta to za su buƙaci a tiƙe a kai ƙarshe.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Duk da dai wannan an yi ta ma ƙamas ba wani tacewa ba amshi ba komai. To insha Allah aka gyara ta to za ta samu kyau in Allah yadda.
A wannan ai ta yi sosai. Gaskiya ne.
Insha Allah.
Masha Allah. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, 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 amin.
To yayin da shirin yake ta ɗauko gangara, na tabbatar da cewa nan da wani ɗan lokaci za a yi mana alamar cewa lokaci ya yi.
Gaskiya ne. Haka.
To a kan dai abin da ya shafi wannan fasaha, wannan duniya ce gaskiya, wata irin makaranta ce wacce malam ka shigar da mu.
Allahu Allahu. Alhamdulillah.
Kuma fanni ne wanda akwai waɗanda suna so su ƙware a kan shi, kuma akwai da dama waɗanda yake za su yi sha'awa ko suna ma sha'awa a ɓangarori na karatu a manyan makarantunmu da cibiyoyin ilimi. Na san akan yi nazari akan Hausa da waƙe-waƙe da sauransu.
Na'am.
To yanzu da za mu ce a ba da shawara ga mabukata wannan ilimi yadda za su samu ƙwarewa a kai su shige shi ta yadda ya kamata, ko waɗanne irin shawarwari kake da shi ga farin shiga?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, wato kaman wanda yake son ya bi wannan hanya ya ba da gudunmawa shi ma a wajen rubuta ko waƙoƙi na wayar da kan al'umma haka ko?
Haka. Na'am.
To babu shakka mafi girman shawara shine kyautata niyya.
Gaskiya ne.
Domin wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahuddin.
Haka.
To idan aka kyautata niyya aka nufaci Allah, to insha Allahu Allah kuma zai taimaka. Da haka shawara ta farko gaskiya a sanya Allah a cikin manufa.
Gaskiya ne. Haka.
Sannan in an sanya Allah kaga za a nemi taimakonsa, zai ku taimaka.
Gaskiya ne.
Sannan bayan wannan a sanya al'ummar a gaba.
Haka.
Ya zama al'umma ake son a hidimtawa. Don hidimtawa al'umma to wani babban jigon daga jigon addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a yi gina komai kan ilimi.
Haka.
Shi ilimi ba a ƙure shi, amma dai kada ka ce za ka shiga abun hakan nan garas ba tare da ka ɗan san wani abu na yadda za ka abun nan ta yadda ba za ka ƙetare iyaka ba.
Haka. Gaskiya ne.
So kalmar da duk za ka faɗa kamar yadda na faɗa tun a shirinmu da ya gabata cewa Ainihin Allah ta'ala zai hukunta ka akanta. Kuma sannan za ta zamanto wani madubi ga al'umma, ko dai ya haska musu kyakkyawa ko ya haska musu mummuna.
Haka. Gaskiya ne.
To saboda haka ina ba da shawara ga wasu son wannan, sannan kuma su yi amfani da waƙoƙin magabatansu.
Gaskiya ne.
Musamman ina ce magabata da wanda suka gabata ba su a duniya yanzu sai waƙoƙin nasu da ma na rayan.
Haka.
Amma kamata in za ka yi koyi ka kwaikwayi wanda ya san me yake.
Gaskiya ne.
Domin suna aka haɗa.
Haka.
Akwai wanda wancan mawaƙi wancan mawaƙi, amma tsakanin waƙar wancan da waƙar wancan tazarar ta kusan kaiwa sama da ƙasa.
Mm. Haka.
Wani lokacin kuma waɗanda suke baibayin mutane da ba ilimi gare su ba, ba sun san ƙa'ida ba, sai su ɗauki wata ƙyalƙyan datsa ɗin a matsayin abin kwaikwaya, kuma sun kwaikwaya ba lallai sun kwaikwayi wani abu nan ba.
Haka.
Da haka kaka kalli murya.
Gaskiya ne. Haka.
Ai a murya tana da tasiri, amma dai lalle ma'anar da aka kimshe a waƙa shine sako.
Gaskiya ne.
Shi ya sanya nake buga misali da waƙa ingantacciya da wacce bata inganta ba a gurin mutane, kamar irin yadi da ake maganan bambalasta da ake yayi, ko yanzu ba ana yinsa ko?
Gaskiya ne.
Za ga shi na walƙiya. To in ka haɗa shi da shadda mai kyau mai tsada kuma ita bata nan walƙiyar.
Sosai. Haka.
To in ka baiwa ba gidaje iri na, to kila yin zaɓi bambalasta tunda na ga tana walƙiya.
A bar shadda.
In ce ita ce tafi.
Mm.
Bayan kuma wannan shadda guda ɗaya za ta sai irin wannan bambalasta guda 10.
Ƙwarai kuwa.
To wallahi akwai waƙar da za ta sai waƙoƙi 100.
Haka.
Amma in wanda bai sani ne shi ya san wannan.
Gaskiya ne.
Saboda in za ka koyi wannan harkar ka dinga koyanta daga waɗanda sun san me suke yi kuma suna gina hikan ainihin dalili ba soki burutsu ba.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ka samu dace.
Gaskiya ne. Kuma akar makalla Malam Abubakar, wani abu da yake ci wa mutane tuwo a ƙwarya sosai shine yadda mawaƙa sukan ƙetare iyaka gurin, wato in suka ɗauko ma muƙaddara cewa ba ma irin masu waƙoƙi na wa fina-finai da sauransu ba, wanda dama an riga an san matsalar wa'annan da ɓata tarbiyya da suke.
Na'am. Na'am.
A'a, waƙar addinin sai kaga ana ƙetare iyaka, wadda in an zo haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ko haƙƙin ma'aikinsa, maimakon a tsaya yadda wato addinin ya koyar, sai kaga ana ƙetare iyaka, a ɗauki wata sifa ta Allah Maɗaukakin sarki a baiwa manzan shi.
Eh. Sosai haka ne. Eh. Ɗan adam. Eh. Haka.
Maganganu haka dai masu munin gaske, wadda duk na san akwai tasirin rashin ilimi ko kuma son zuciya.
Sosai. Ƙwarai ƙwarai. Sosai kuwa. Gaskiya wannan akwai shi. Ko da dai su kansu kamar yadda ka faɗa masu waƙoƙin fina-finai su ma ba duka suka zama ɗaya ba.
Mm. Haka. Haka.
Akwai waɗanda suke waƙoƙin fina-finai masu tsari masu ma'anar da wata waƙar fim ɗin wallahi ta fi wata waƙar addinin ma muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Saboda wata an raɓu da addinin amma kuma ba addinin aka gina ba, rusa ya kai. Wata kuma ta fim ɗin ce amma za ta karantar da kai wasu haƙa'iƙ wanda ko a addinin ma haka suke.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
To kaga akwai masu wannan. To don haka masu yin abun da ka misali da sunan addini su zo su dinga ɗaukan siffar da ba ta dace ba su ajiye ta inda bai dace ba, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Domin tun sanda fara rubuce-rubucen waƙa nan akwai wani abu da ya bani sha'awa a cikin da ke na biya an biya min karatun ishirini a gurin malamai haka. To akwai wani baiti da yake cewa zinil qaula in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qaulin mustahilun wa ja'izu.
Na'am. Mm. Na'am.
To a farkon rubuce-rubucen waƙoƙina na ɗauki wannan baitin a matsayin ma'auni.
Na'am.
Ma'ana ka auna zance in ka so ka yabi manzo Allah, to ka auna zance kafin ka faɗe shi.
Gaskiya ne.
Domin a kowane zance akwai kyakkyawa akwai kuma wanda yake ba kyakkyawa ba.
Haka.
Ya kamata ka ɗauko kowace kalma ka ɗora ta inda ya dace. To saboda haka ya kamata mawaƙa su sa wannan a lissafin su.
Haka yake. Na'am, gaskiya ne.
To wannan shine.
Masha Allah.
Eh, eh,
Alhamdulillah. So daga ƙarshe-ƙarshe,
na'am.
ban san me Malam Abubakar zai faɗi ba game da wannan wato gayyata da ya samu daga tashar Wisal, musamman wannan shiri na Musayar Basira da kuma tsare-tsare da aikace-aikace da ya ga ana aiwatarwa a wannan gidan TV ta ɓangaren injiyoni da waɗanda suke tsaye haka da sauransu.
Allah sarki. Allah sarki. Alhamdulillah. Lallai ko ba dare ba rana. Tabbas haƙiƙa.
Ko menene Malam Abubakar zai tofa na albarka a wannan janibi?
To ai wato abun da yawa.
Haka.
Wato tashar gaskiyar lamari ba abun da za a ce sai dai addu'a kamar yadda na kawo a baitukan nan.
Haka.
Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa don kuwa saboda ba dare ba rana komai ya tafi a saiti haka ake yi.
Na'am.
Kuma wannan alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Domin duk masu kallo suna yin shaida akan haka.
Gaskiya ne. Na'am.
To alhamdulillahi ba abun da za mu ce sai dai Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, ya ƙara ainihin himma da kuma ikhlasi, ya ƙara ainihin taimakawa a cikin dukkanin al'amura. Amma lallai an cancanci yabo da jinjina.
Amin ya Rabb. Gaskiya ne.
Sannan su kansu masu kallon wannan tasha mai albarka Sun cancanci a jinjina musu. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya kuma sanya duka a amfana da saƙon da wannan gida mai albarka yake fitarwa.
Gaskiya ne. Amin ya rabbi.
Allah ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Kuma a gaba ɗaya umuman ina miƙa saƙon godiya ga dukkanin waɗanda suke jin waƙoƙinmu su amfana. Wannan kasa ɗauka wai wata gwaninta ce tamu, a'a, Allah ne ya so haka. Saboda haka muna gode musu da har suka ba mu, suke ba da aron kunnuwa su ji saƙon da mu ba kowan kowa ba muka fitar, amma har su samu abin tsinta.
Allahu akbar.
To mun gode musu, domin wanda ya damu da kai shi zai tsaya saurari mai ka faɗa.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka kowa da alkhairi.
Gaskiya ne.
Waɗannan tashoshi da suke yaɗa wannan saƙo kyakkyawa, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ta'ala ya haɗa mu aladan gaba ke ɗaya.
To alhamdulillah.
Da dukkanin masu taimakawa tafi da wannan al'amura, da akwai wanda suke taimakawa, tunda harka ce da ba ainihin ta wani mutum ba, ta Allah ce, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, harka ce ta al'umma sosai.
To da haka akwai wasu da sukan yi ƙoƙari su taimaka, dan ba da haka ba da ba su yi ba. To alhamdulillah, duka ina miƙa godiya ga kowa da kowa, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Haka. To alhamdulillah, mu kanmu muna miƙa godiya da jinjina da yabawa gare ka akan wannan lokaci da ka bayar da kuma gudunmuwa da kake bayarwa a kodayaushe a nan da kuma wasu gurare.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To madalla, to madalla, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, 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 amin.
To kuma jama'a, dama akan ce menene laifin daɗi?
Laifin daɗi ƙarewa, lallai kuwa, eh.
Ƙarewa. To kusan wannan daɗi ya zo ƙarshe kenan.
Allah sarki, Allah sarki.
A nan ne za mu dasa aya ga baki ɗaya akan tattaunawa da muka yi da wannan babban bako namu, Malam Abubakar Ibrahim Kantama, wanda kun riga kun ji bayani a bakin shi. Kamar yadda ake cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Akan ce waƙa bakin mai ita wanda yake ma ko da ba waƙar ba ne, sai kuma gashi abin ya zama kuma waƙen ne, gashi mai ita ya zo da.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
To alhamdulillah, kamar yadda ya faɗi, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Gaskiya.
Muna godiya gare shi. A madadin wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa da duk ilahirin ma'aikata da suke tsaye a kan shi don ganin cewa ya zo muku kamar yadda ya kamata, ni Musa Suleiman da na jagoranci wannan shiri na Musayar Basira nake cewa mu kasance lafiya, sai in Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba, za mu sake zuwa muku da wani bakon a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.